Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ko shakka babu zan iya cewa tunda na fara yin TikTok wannan shine martani mafi kyau da wani mutum ya taɓa yi min. Hakan ya sa nake fatan wannan amsar da zan bayar ta zama ita ce amsa mafi kyau da wani ya taɓa yi min tambaya na bashi a TikTok. Dalilin da ya sa na faɗi haka shine wannan ɗan uwan da ya wannan maganar, kaga dai da farko in ka saurari, in ka je ka ba akawun ɗinsa ka ji bidiyon da ya yi a kaina, za ka fahimci na farko dai martani ya yi, raddi ya yi, kuma gyara ya kawo. To amma abin da ya sa na ce mafi kyau, dama martani da raddi idan za a yi su da ladabi na ilimi da ƙa'ida ta ilimi, ai dama halattaccen abu ne. Ƙur'ani ne ya koyar da nabbi'uni bi ilimin in kuntum minas sadiqin. Dama martani ba abu ne na laifi ba. Saboda haka wannan ɗan uwan ya yi martani ne akan bidiyon da na yi. Da farko dai ina ma godiya, Allah ya saka da alkhairi bisa ga kyakkyawar addu'a da kai min, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Sai maganar da ya yi martani ne akan bidiyon da na yi, na ce da liman da mamu in za a ɗago daga ruku'i kowa zai ce sami Allahu liman hamidahu, sannan kuma kowa zai ce rabbana wa lakal hamdu. Kawai dai shi liman ne yake faɗin sami Allahu liman hamidahu lokacin ɗagowa a bayyane, bayan an miƙe ƙyam kuma ya ce rabbana wa lakal hamdu. Sannan mamu ma suna cewa sami Allahu liman hamidahu in za su ɗago, amma su mamu a sirrance, in an miƙe kuma an tsaya ƙyam su ce rabbana wa lakal hamdu. Wannan ɗan uwan sai yi tsinkaye da wani hadisi ya ce a cikin Bulugul Maram. To ina ma tuna ɗan uwa hadisin iya cikin Sahihul Bukhari, iya cikin Sahihul Muslim, kuma Imam al-Baihaqi ma ya rawaito wannan hadisin da kai min istidlali da shi. A hadisin nan kaman a zahiri zai ga ya sabawa abin da na faɗa, domin hadisin da annabi ke cewa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, lallai kadai an sanya liman ne dan ku koyi da shi. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi cikakken dai bayani cewa in ya ce, in ya kai Fatiha ku ce, in ya ce amin ku ce amin, har dai in ya ruku'i ku wajen dagowa, muhalli shahid a zancen mu har zuwa inda annabi yake cewa in za a dago daga ruku'in kenan gabar zancen mu, sai annabi ya ce idan limamin ka ya ce sami Allahu liman hamidahu, ku kuma sai ku ce rabbana wa lakal hamdu. Kaga zahirin hadisin ya saba wa abin da na faɗa, domin ni na ce liman da mamu kowa zai ce sami Allahu liman hamidahu, sannan da liman da mamu kowa zai ce rabbana wa lakal hamdu. Sai dan uwa ya ce ga kuma wannan hadisin, annabi ya ce idan dan uwanku a idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, ku kuma ku ce rabbana wa lakal hamdu. Kaga a nan shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam rabawa biyu yayi, shi ya ɗaya ku ku ɗaya, wanda ni kuma na ce haka kuskure ne, haka wani ya fahimta a wannan hadisin. Wannan dan uwan iya da ladabi, kuma ko shakka babu ɗalibin ilimi ne. Kafin shi akwai wani da na gani, wani bugidaje iya ta maganganu, shi ma wannan hadisin ya sani, sai yake tunanin ni ban san wannan hadisin ba, sai yake min wani irin martani, ai dama kai jahili ne, ai dama kai kaza. To kun san in ba ku manta ba na ce ire-iren waɗannan wawayen marasa tarbiyya ta ilimi na daina sauraron su. Akwai wani ma da na gani a live, ina jin shi ma wannan bidiyon nawa ya gani, shi ina girmama shi ma, na ɗauka wallahi ɗalibin ilimi ne, amma da kaɗan neman shura ne, sai je bai neme ni ba, bai min magana ba, sai je kunna live ya tara mutane, ya ga waɗansu suna fakewa da malanta, suna rushe irin sallar da aka gada, ai ahalari ma duk abin da ya gani a ahalari akwai hujja, daidai ne. To shi ma ya ce ya adin ɗina ya ban lambar shi, ina son yi magana da shi saboda na san ɗalibin ilimi ne, amma da ya ban lambar tashi da na kira sai bai ɗaga ba. To kuma sai ban bidiyo neman martani ba, saboda ina girmama shi na ɗaya, na biyu kuma na daina yin irin wannan martanin. To Allah ya sa irin waɗannan wawayen su ci albarkacin wannan mai hankalin da imin wannan tambayar. Sai ku matso kusa ku ji amsar ku, ku matso kusa ku ji amsar ku. Ya dan uwa, tare da girmamawa, Allah ya saka ma da alkhairi kai mai wannan tambayar. Wannan hadisin da ka faɗi hadisi ne sahihi ingantacce, amma malamai suna cewa idan aka ga hadisi a Bukhari da Muslim babu ladabi ma a ce masa sahihi, domin ai dama in ka gan shi a nan sahihi ne. To ko shakka babu hadisi ne ingantacce wanda ya isa a kafa hujja da shi. To amma na so dan uwa ya sani wannan hadisin bai kore mamu yayi ya ce sami Allahu liman hamidahu in zai dago ba. Kuma za a ga hadisin bai nuna liman yayi rabbana wa lakal hamdu ba ko? Hadisin kawai abin da annabi ya nuna, shi liman da ce sami Allahu liman hamidahu, ko ku ce rabbana wa lakal hamdu. To ka zo ka ji, za a karanta ma ilimi wanda zuciyarka za ta nutsu ka gamsu, saboda hadisin annabin za a karanta ma, ko in ce hadisansa. Za ka ji cewa ashe ma mu ma zai ce sami Allahu liman hamidahu, kuma za ka ji cewa ashe liman ma zai ce rabbana wa lakal hamdu. Kuma duk guri biyun nan hadisin da ka kawo bai magana a kansu ba, amma akwai. Ya dan uwa, akwai hadisi, wato ka duba fiqh sunna na Sayyid Sabiq, za ga ya kawo hadisin Umar. Hadisin Umar din shi ma hadisi ne na Bukhari da Muslim. Shi ma hadisi ne na Bukhari da Muslim, wato shi ma sahihi ne. Da ya kawo sai yake cewa, wato shafi na 86, fiqh sunna juz'i na 1, mujalladi na 1, juz'i na 1, wato shafi na 86. Sai ya ce wato ƙa'ida ta uku, sai ya ce wa yustahabbu rafa'ul yadaini inda ruku'i wa rafa'u. Lalle mustahabi ne daga hannu haka lokacin da za a tafi ruku'i da kuma lokacin da za a ɗago, duk za a yi haka. Sai ya ce wa ƙadarawa isnani wa ishirina sahabiyan, haƙiƙa sahabbai guda 20, a afon guda goma, guda wato 22, sahabbai 22 sun rawaito cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana ya fa'alu, wato annabi haka yake aikatawa, ba sahabi ɗaya ba. Kaga abu ya zama hadisi, ya zama mutawatiri. Duk wanda iji wannan hadisin ya sani ya kamata ya aiki da shi in dai annabi iya cikin abin koyi a gurinsa. Daga ɗaga hannu in zaka tafi ruku'i, kuma in ka ɗago daga ruku'i ma ka ɗaga. Mu je kan zancen mu. Sai ya ce wa an Ibnu Umar, an rawaito daga Umar, da ɗan Umar Abdullahi kenan, Allah ya ƙara musu yadda su duka. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza qama ila salati, wato rafa'a yadayhi hatta yakuna hazawa mankibaihi summa yukabbiru. Wannan ba yana fasara ba saboda ba ne mahallin shahi ba, wato cewa in annabi ya zo zai daga hannunsa har zuwa saitin kafaɗarsa ko kunnensa. Sai ya ce fa iza arada an yarka'a, zo ka ji zancenka. Idan annabi yayi niyyar zai tafi ruku'i, rafa'ahu ma, yana daga hannu ma. Wa iza rafa'a ra'sahu min ruku'i, in ya dago daga ruku'i ma, rafa'ahu ma kazalik, yana daga su dai again. Wa qala, kuma annabi yana cewa sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu. Kaji kuma fa iya limami, annabi yana matsayin liman, in zai dago zai ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu. Sabanin wancan hadisin da kake kafa min hujja da shi cewa annabi ya ce liman kawai ya ce sami Allahu liman hamidahu, ma mu kuma su rabbana wa lakal hamdu. Gashi a nan dan Umar iya ga ma annabi yana liman duka biyun yake, duka me duka biyun yake yi. Shi ma wancan hadisin da ka kawo din yana nan a matsayinsa, zan zo in ma bayani a kansa. Ina jin gundarin hadisin ka karanta, baka tsaya ka duba sharhin da malamai suka yi mai hadisin yake nufi ba. Wato bari in takaita a nan saboda akwai bayanin da nake so in ma. Ya dan uwa, ga littafin kama na siffatin salatin nabi sallallahu alaihi wasallam na Nasiruddin Albani, ina fatan ka gani wannan littafin naka, wato nawa na siffatin salatin nabi na Albani, ga shi ma bayanin da yake. Na'am, ka duba shi kuma shafi na 135, shafi na 135. Da ya karanta wannan hadisin da ka kafa min hujja da shi, ya ce wa kana ya ƙulu inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Ka ji hadisin naka ko? Wa iza qala sami Allahu liman hamidahu, idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, fa qulu, ko kuma ku ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, yasma Allahu lakum fa inna Allah tabaraka wa ta'ala. Daga nan dai sai isa lamba ta biyu, ya ce ga tambihi. Lokacin abin da Albani yake gaya ma, ya karo ma hadisan annabi ingantattu. Sai Albani ya ce ga wani tambihi, saboda kaka ɗauki hadisin a haka direct translation, gundarin larabcin, baka ji fassarar malamai ba. Sai Albani ya ce zo ka ji ma'anar wannan hadisin, ya kawo ma wasu hadisan, ya fassara ma hadisi da shi. Sai ya ce haza hadisun, hazal hadisu, wannan hadisin la yadullu ala Annal mamu la yushariku al-imamu fi qawli sami Allahu liman hamidahu. Wannan fa hadisin ba nuna ma yake mamu kai yayi tarayya da liman wajen cewa sami Allahu liman hamidahu ba. Zo ka ji abin da hadisin yake nuna ma. In ji Albani, Nasiruddin Albani ya ce kama la yadullu ala anna al-imamu la yushariku al-mamu fi qawli rabbana wa lakal hamdu la ilaha illallah. Kaji zancen ma ya fito. Yace kaman kuma yanda hadisin dai naka baya nuna maka liman in an miƙe ba zai rabbana wa lakal hamdu ba. A'a, hadisin ba wannan yake magana ba. Zo ka ji. Yace wato bal kama bar wannan tunanin. A afwan, yawwa. Yace annal hadisa, afwan, a iza annal hadisa, wato ga an iza annal hadisa, wato la yasuqu li bayani ma yaqulu al-imamu wal imam. Yace ai in ka lura hadisin bai maka bayanin me mamu zai faɗi to in zai dago ba, tunda an hana rabbana wa lakal hamdu. In ka fahimci hani ne, in ka fahimci hani ne hadisin yake yi, to ai bai gaya ma in mamu zai dago me zai ce ba. Yace kuma kaman yanda hadisin bai koya ma liman bayan ya miƙe to kuma shi me zai ce ba. Dan haka hadisin ba hana wancan abubuwan biyu yake ba. Sai Albani yake cewa wato a afwan, kama wa kadhalika umum qawlihi. Yace ai in ka duba akwai umumin faɗin Annabi, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yanda nake yin sallah. Sai ya ce wannan hadisin na sallu kama ra'aytumuni usalli ya qatabi an yaqulu ma'amu ma yaquluhu al-imamu kal tasmi'u wa ghairi. Ai wannan hadisin na sallu kama ra'aytumuni usalli ya game maka bayani, ba sai an tsaya a nema bayanin shi ma liman zai koma mu zai yi ba, saboda Annabi ya san sahabbai suna sane da wancan hadisin da ya gaya musu su irin sallar da yake yi. Amma zo ka ji, sai ya ce wa wal yata'ammala hadha ba'd al-afadil alladhina raja'una fi hadha al-mas'ala, wato fala'alla fi ma zakarna ma yaqa. Wato me yake so ya ce? Abin da yake so nuna ma, wato abin da yake so nuna maka shine akwai hadisi da zan ƙara karanta ma yanzu a fiqh sunna, wanda shi ma hadisin ya sarihan da yake ma nuna gaba ɗaya wancan hadisin ka yi ma wata irin fahimta. Afuwan, ina fiqh sunna? Kaga fiqh sunna? To ya haƙuri, ka san karatun. Wato ina da hadisin a kaina, amma na so ya zama karanta ma larabcin hadisin ne saboda ya zama an yi maka abin nan kuma kai ma ya zama Allah ya mun afuwa, wallahi ban san yawwa. Afuwa, ina jin ga hadisin, ga babun. Ka duba fiqh sunna again, shafi na nawa? Shafi na 96. Shafi na nawa? Shafi na 96. Lokacin abin da malai yake cewa. Ya malai yake cewa yastahabbu lil musalli, an yi an wato mustahabi ne in dai ba yanda za ka yi ba, abin da ake so ne, ba a ce barilla ba ne, wajibi. Ana so imaman aw ma'amuman, liman ne ko mamu, aw munfaridan ko mai sallah shi kadai, an ya kula inda rafa'i minar ruku'i, ya faɗi in zai ɗago daga ruku'i, ya ce me sami Allahu liman hamidahu. Kaji fa idza stawa qa'iman, in ya daidaitu ya tsaya sosai, falyaqul, sai kuma ya ce rabbana wa lakal hamdu, da liman da mamu. Bawan Allah, duk malaman duniya haka suka fahimci hadisin nan, in banda waɗansu malamai da tun a da wanda suke ta sahulanci, ba kai kaɗai ka fara wannan magana ba, zan kawo ma. Sai ya ce, sai ya kawo hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa an Abi Huraira, ka ji hadisin Abu Huraira ne ma, kaga kana karɓar hadisin Abu Huraira ko? Yace annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu sami Allahu liman hamidahu shine yarfa'u sulbuhu min raka'a. Wato Annabi yana Cewa sami Allahu liman hamidahu in zai ɗago bayansa daga ruku'i. Summa yaqulu huwa qa'imun, sannan ya kuma faɗa a lokacin da ya miƙe, rabbana wa lakal hamdu. To ka ji fa limamin fa, limamin limamai. Ba a wancan hadisin da ka kawo annabi ya ce in liman ya ce sami Allahu liman hamidahu ku ce rabbana wa lakal hamdu ba? To ga Abu Hurairah yana gaya ma annabi bayan ya miƙe shi ma yana cewa rabbana wa lakal hamdu. A ya ce rawahu Ahmad wa Shaykani, Imam Ahmad ne ya rawaito da kuma Bukhari da Muslim din again. La hawla wala quwwata illa billah. Ga kuma hadisan sun sha ruwaya. A sai ya ce akwai kuma hadisin Anas again, bawan Allah, ya ce wa iza qala sami Allahu liman hamidahu fa qulu Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Wannan hadisin da ka kawo mu, ya ce me? Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Sai ya ce yara ba'dul ulama anna al-ma'amu la yaqulu sami'u liman hamidahu. Akwai wani sahi na malamai da suke ganin cewa ai mamuwa ba sai ya ce sami Allahu liman hamidahu ba idan zai dago. To kaji maganar ka ta fito a gun waɗansu malaman, akwai ba kai kaɗai ka fara wannan maganar ba. Yawwa, to kaji amsa. Yace bal idza sami'aha min al-ma'mu yaqulu Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Su suna ganin cewa in dai sun ji liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, shi kuma mamu kawai ya ce rabbana wa lakal hamdu. Li hadha hadisi, ya ce saboda wancan hadisin na wato in a idza qala sami Allahu liman hamidahu fa qulu rabbana wa lakal hamdu. Su ma da shi suka dogara, ba wani ba, ba su haɗa wa'ancan hadisan ba. To malam sai ya ce, sai malam ya ce li hadha hadisu wa li hadisin Abi Huraira inda Ahmad wa gairihi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala idza qala al-imamu sami Allahu liman hamidahu faqulu Allahumma rabbana lakal hamdu fa inna man waqa'a qawluhu qawla al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Sai ce lakin qawlu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, amma fa in ka duba maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka fahimta ko? In ka duba maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, a ya ce idan ka duba maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sallu kama ra'aytumuni usalli, ya qatabi an yajma'a kullu musalli baina tasbihi wa tahmid. To lalle wannan hadisin na sallu kama ra'aytumuni usalli yana hukuntar da mamu, dukkan dai mai sallah, mamu da liman duka za su yi sami Allahu liman hamidahu. Wato malam ba magana kenan, magana in zan yi ta za ta kai har zuwa ƙarshen shafin. Layi ɗaya ne bai shiga cikin maganar ba, amma ga haka ma ban so bidiyon ya tsayi ba, to amma ya yi tsayi. Zan iya cewa wataƙila ban taɓa yin bidiyo wanda yake tsayin minti 17 ko 18 na ɗora shi a TikTok ba sai wannan. To wannan kuma bidiyo ne da yake buƙatar yin hakan saboda dalili biyu, saboda shi ɗan uwan ya girmama ilimi, to ya kamata a girmama ilimi wajen ba shi amsa, wato don ya samu fawa'id da kuma inda zai duba. Sannan malam bari in ƙara baka muraji'u inda za ka je ka duba wannan mas'ala ka ga maganganun malamai a kanta, dan ɗan uwa da kai da wanda suka ji su fahimci cewa ashe karatu muke yi, zuwa muke mai hana idon mu bacci, wataƙila mu kwana muna karatu kafin mu zo mu faɗi ilimin. So kuma mutane su ɗauka ai kawai neman followers ne. Ayya ɗan uwa, ai ba wa addini haka. To ga wani guri da zaka je ka duba, ka duba wato Alhawi lil Fatawi na Imam Suyuti, Alhawi lil Fatawi na Imam Suyuti, shi kuma zaka ga duka ya fi waɗannan littattafan na ƙashe mas'alar, ya fi yin cikakken bayani da kawo duka maganganun malamai akai in Allah ya yarda. Saboda haka ya ɗan uwa, wannan hadisin ko shakka babu ba za ka yi aiki da shi ba, kana buƙatar ka je ka duba me malamai suka fassara hadisin da shi, me ma'anar hadisin, ba kawai yanda kai ka fahimce shi ba gundarin larabcin. Kuma tun da na ji ka ce a Bulugul Maram ka karanta, afwan, tun da na ji ka ce a Umdatul Ahkam ka karanta, to bari kan ba in ƙara ma wani muraji'u din inda zaka je ka ƙara duba. Wannan littafin naka na Umdatul Ahkam iya da sharhi na wato Ahkamul Ahkam na Ibn Daqiq al-Idi. Ibn Daqiq al-Idi iya da sharhin Umdatul Ahkam mai suna Ahkamul Ahkam. Ka buɗo wannan hadisin naka a cikin Umda din, kaga sharhin da Ibn Daqiq al-Idi yayi, ya kawo maganganun malamai, za ga wannan bayanin da ne maka ya kawo su a Umdatul Ahkam nan, amma fa sharhi. Eh, mu dinga duba sharhi musamman idan martani za mu je mu. Assalamu alaikum.